To jama'a, barka da warhaka da wannan lokaci, ga fassarar takaitattun labarai daga nan FVM Hausa International. Sunana Umar Abdullahi. Iraniyawa da dama sun gudanar da gangami a birane daban-daban na ƙasar domin tunawa da cika kwanaki 40 da kisan jagoran Iran, wato Ayatollah Ali Khamenei. Kamar yadda gidan talabijin na gwamnatin ƙasar ta rawaito, an ga hotuna wanda ke nuna dubbin magoya bayan gwamnati na nuna alhininsu a tituna da birane. An kashe jagoran addinin Ali Khamenei a ranar farko na yaƙin Amurka da Isra'ila da Iran a ranar 29 ga watan Maris, kuma har yanzu ba a yi jana'izarsa a hukumance ba. Farashin ɗanyen mai ya sake tashin gauron zabi a kasuwannin Asia safiyar ranar Alhamis, sakamakon rashin tabbas da ke tattare da yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta tsakanin Amurka da Iran. Rahotanni sun nuna cewa farashin mai mai nau'in Brent ya karu da kashi 2.2 cikin 100, inda ya kai dala 96.70 kan kowace ganga. Haka kuma ɗanyen man Amurka na West Texas ya tashi da kashi 2.8 cikin 100 zuwa dala 96.90 kan kowace ganga. Wannan hauhawar na zuwa ne bayan ci gaba da rikici, ciki har da hararen Isra'ila kan Lebanon, wanda ya jefa shakku kan ɗorewar yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Iran da Amurka. A baya dai farashin Brent ya faɗi da kusan kashi 15 cikin 100 zuwa ƙasa da dala 92 bayan sanarwar tsagaita buɗe wuta da shugaban Amurka Donald Trump ya yi. Sai dai farashin ya sake farfadowa daga safiyar Alhamis. Duk da sauye-sauyen da ake gani, farashin mai har yanzu yana sama da yadda ake kafin barkewar rikici a ranar 28 ga watan Fabrairu. To ana shan takaitattun labaran duniyan daga nan FVM Hausa International. Ƙasar Amurka ta umarci wasu jami'anta na diplomasiya da ke babban birnin tarayya Abuja, Najeriya, da su fice daga ƙasar sakamakon yadda ta ce matsalar tsaro ke ci gaba da taɓarɓarewa. Ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta bayyana cewa an baiwa ma'aikatan gwamnati da ba su da muhimman ayyuka kai tsaye tare da iyalansu umarnin barin Najeriya. Haka kuma gwamnatin ta shawarci 'yan ƙasarta da ke zaune a Najeriya ko masu shirin zuwa da suke nazari kan tafiyarsu bisa la'akari da matsalolin tsaro da suka hada da satar mutane game da hare-haren 'yan bindiga. A wani ɓangare na ƙoƙarin da hukumomin Najeriya ke yi na magance matsalar tsaro, a ranar Laraba ne dai aka fara shari'ar sama da mutane 500 da ake zargi da sa hannu a hare-haren 'yan bindiga waɗanda suka yi sanadiyar mutuwar al'umma da dama a yankin arewacin ƙasar. Wani babban jami'in soji ya rasa ransa a wani hari da wasu masu ikirarin jihadi suka kai kan sansanonin soji a jihar Borno da ke arewa maso gabashin Najeriya. Shugaban karamar hukumar Kaga shine bayyana cewa Brigadier Janar Oo Brema ya rasa ransa ne bayan 'yan ta'adda suka kai hari sansanin da ke Benishek. Rahotanni sun nuna cewa harin ya yi sanadiyar mutuwar wasu jami'an tsaro, ciki har da rundunar sa kai na JTF tare da wasu daga cikin masu tada kayar baya. Wannan na zuwa ne karo na biyu cikin 'yan watanni da aka kashe babban jami'in soji a arewacin Najeriya. To ƙarshen takaitattun labaran duniyan daga nan AVM Hausa International. A madadin dukkanin abokan aiki, Umar Abdullahi ke cewa ci gaba da bibiyan FVM Hausa International.